Matarka ta duniya sai ta ɓata mare ko? Shi yasa ma Turawa suka ce to tunda mata na ɓata rai, yanzu sun yi wasu mata na robot. Za ka ganta kamar mutum, ba ta ɓata mare. An yi cajin ɗinta da komai, da wutar lantarki suka yi cajin ɗinta. Don haka in ka dawo gida ta tarere ka, in marin ta ma kai durƙusa za ta yi tana mai gida a gaishe ka, sannu da aiki, kana marinta. Ba ta tsufa. Kuma in ka gaji da gamin wa kamata ta wai sai ka koma sai a sake sa ta ga kwamfuta, sai a canza mata kama. Haka za ta zauna. Kuma duk abin da ake yi da matar duniya da waɗannan matan su ma ana yi da su. Suna na ana sai su yanzu cikin kasuwa. Kun san ba Yahude ba wadda bai so irin mace, kuma duniya ba mai so ne kamar mata. Kun san haka lalura take, ba mai son ba Yahude kamar mace, ko ba wadda bai so kamar mace shi ku. Don haka tunanin ba Yahude dama yana cikin dajjalism nasu cewa a canza mata gaba ɗaya, saboda mata they are unwanted population, su ne matsala cikin duniya, don haka a kurfura su. Matan suna nan za su yi yawa, za su koyi challenging na mata ga su, za su yi challenging nasu da yawa, za su saki matansu, mata su koma gauraye suna ta yawo biɗan maza, babu mijin aure, yana ce na aure da kwamfuta. Robot robot suna nan ana sayar da su, za su yi arha kuma sai ka ga da ka yi lehe ka biya sa, ka yi kaza ka yi kaza, goma ma ka koma gare su. To Iblis ya ga ya fito cikin wannan ni'imar, kai lalle ashe ku akwai magana, wanda duk ya fitar da ni daga cikin wannan ni'imar, ni ku ban bari ne ya mai inda na fito. Ka kwatanta kishiya ce wadda duk ta fitar da ke daga cikin gidan nan, ke ku kina barin a aure ta ta komo ta zauna matsayinki? Mijinki ne ke biye da wata yana son ta, ya kawo ta cikin gidan, ta yi sanadiyya aka sake ki, yanzu ita ta za a kawo ɗakin ki ta zauna. Ya za ki ji cikin ranki? To haka Iblis yake ji ga ɗan Adam, an kore ni cikin aljanna kuma a kawo ɗan Adam. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan aka yi kiran sallah, ɗan Adam ya zo yi sallah, in ɗan Adam ya aza goshi ne ga ƙasa ya sujuda, Iblis zai dafe kai yana ta kuka, yana faɗin umirtu bis sujudi, na yi an hore ni da in yi sujuda fa a baitu niki, faliyar na wuta ta tabbata gare ni. Wa umira ibn adama, shi ko ɗan Adam an hore shi bis sujudi da ya sujuda, fa sajada, gashi yayi sujuda, falahul janna, yanzu aljanna ta tabbata gare shi kenan. Sai da haka yana ya wailani ya waila, yana kuka, ya dafe kai yana kuka saboda bakin ciki. Shi yasa babu abin da za ka yi ma Allah kamar sujuda ko? Sannan babu abin da za ka yi ma Iblis ka ɓata mishi rai face sujuda. Shi yasa Abdullahi da Abbas daga cikin darukan da ake lalaben Lailatul Qadar ya ce wata rana yana bacci cikin azumi, sai aka faɗa mai tashi tashi ga Lailatul Qadari nan, lokaci yayi. Yace yana miƙewa haka sai ya lalaba, ya dama ɗakin manzon Allah yake kwance, sai ya ga manzon Allah yana sujuda. Yace wannan ko daren 25 ga wata ne. Kun ga yana cikin daren da ake lalaben Lailatul Qadar din kenan, gobe da dare ko? Don haka gobe kada kowa ya bacci, a yi ta addu'a Allah ya fitar da mu matsalolin da muke ciki ƙasar nan, ya kawo mana zaman lafiya da yalwa. To ana cikin wannan yanayin, shi kuma Iblis ya ce wallahi tun da ɗan Adam ya sa aka kore shi, kuma wai ɗan Adam za a kawo ya mai cikin aljanna, shi ko ba zai yadda ba. Shi na ya ce fabi ma a gawaita ni, ya Allah ina rantsuwa da abin da ka halaka ni saboda shi, la'aqudanna lahum siratakal mustaqim, sai na zaune masu tafarkin ka wanda yake madaidaici, ban barin su su bi ka ya Allah. Summa la'atiyannahum min baina aidihim, zan zo musu ta gaban su, wa min khalfihim, da ta bayan su, ta inda suka sani kenan da inda ba su sani ba, wa an aymanihim, ta daman su in za su aikata aiki alkhairi in riƙe su in hana, wa an shama'ilihim, in za su mummuna aiki kuma in dunguza su.
Wala tajidu aksarahum shakirina, ba za ka samu mafi yawancinsu suna masu gode maka ba. Wani wuri ya ce wallahi sai na halaka su gabaki ɗaya. Allah ya ce mishi a'a, illa ibadiyya minhumul mukhlasina. Yace na yadda zaka iya halaka su, amma banda bayina waɗanda an ka tsalkake. Kai kaɗan ka halaka Annabi Ibrahim, kai kaɗan ka halaka Annabi Isa, kai kaɗan ka halaka Annabi Musa, kai kaɗan ka halaka Annabi Muhammad. Ga sahaba annabi nan, kai kaɗan ka halaka su saboda na riga na yarda da su. Kai kaɗan ka halaka su wani, don haka akwai bayina. Sai Iblis ya gano eh lalle haka na, sai ya ce illa ibadaka minhumul mukhlasina. Ya Allah, na yarda banda bayan ka waɗanda ka tsalkake. Ya Allah, ka sa mu cikin waɗannan bayin. Don haka ya riga ya ɗauki alƙawali zai zo maka da damanka, ka ɗibi dukiya za ka bayar ka ciyar fi sabilillahi, sai ya riƙe hannunka. To idan ka ɗauki wannan dukiyar ka bayar, kai kana sauna, to ai yana yiwa ma ka bashe ta kace a gyara masallaci, kai masu addini nan fa ba su da kirki, canyawa ma za su yi, ko ba haka yake ba? Sai ya hana ka, alhali in ka bayar don Allah shikenan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labarin wani mutum mai hali wanda ya ce wallahi gobe sai na ciyar da dukiya mai yawa. Ya wasgi dukiya mai yawa, kuma shi so kai sai cikin duhun dare. Ya tafi ya ɗibi dukiyan nan cikin duhun dare kawai ya laɓe wata kwarkwada, yana ganin wani sai ya aje ta, ya ce ya kai fulan, zo ga dukiya nan ka ɗauka fi sabilillahi. Sai ya juya kawai ya wuce. Ko da ya zo ya buɗa sai ya ga nan dala miliyan 1 ne, nan mai kaza, nan menene, ya tattara dukiya mai yawa. Sahiya na wayewa, gari na wayewa, sai ji ana labari ga gari ana hudin wallahi ji an wata babbar sadaka a cikin garin nan. Sai dai alaye da sarikin barawo na aka ba su kyautar. Sai kuma zo na ce Allahumma ala sarikin, ya Allah ashe sadaka ga ni ga barawo ni ba shi ta, barawo na ni ba ya Allah. Ya ce to, ya ce wallahi kai sai na sake wata. Ya sake yawan dukiya irin haka ya laɓe, ya canza wata kwarkwada ma ya koma wani guri ko wani na biyowa ya aje cewa ya ce zo ga dukiya fi sabilillahi, sai ya wuce. Yana zuwa ma bai ga kowa ne ba, ya duba ya ɗauki dukiya ya na ta farin ciki. Gari na wayewa ya ji ana ta labari jiya an yi wata babbar sadaka, sai dai mi karuwa aka ba. Ya ce Allahumma ala baghiya, ya Allah karuwa na ba shi. Ya ce wallahi kai sai na sake wata. Ya sake yawan dukiya mai yawa, ya sake irin haka. Gari na wayewa ya ji ana labarin an sake irin sadakan nan. Kaga in nan garin ne, kaga yawon kwarkwadin ne ya cimma mutane. Kaga so Albani ba a kwana ko? Za a ta yawon kwarkwadin ne cikin dare. To gari na wayewa sai ji ana faɗin an irin wannan sadakar wadda an kai yanzu karo na uku kenan. Sai dai yanzu wani mawadaci aka ba, wani miliyoniya na aka ba dukiyar, sai dafe kai. To shine sai Allah ya aiko mai cewa ai ka kwantar da hankalinka, sadaka ka karɓaɓɓa ce, niyyarka da ita Allah yake amfani. Ya ce wancan ɓarawon da kabba yanzu ya samu jari, yana koma sata, kaga an huta, kaga kyautarka ta yi amfani. Kaga na farko dai ga ladar sadakarka, sannan sadakarka kuma ta sa ɓarawon nan yanzu ya daina sata, da shi da yara ne sun koma kasuwa sana'a suke yi. Ba an huta ba al'umma, kuma ka hutar da al'umma. To waccan fa da ni akan karuwa, an ka ce ai to ita yanzu ta samu wannan dukiyan kuma za ta koma tana karuwanci, ta koma ta yi karuwanci, wanga ƙato ya jibge ta, wanga ya mare ta akan abin da bai taka kara karya ba, tana wulakantar da kanta. Yanzu ta yi wannan halin, wa kai aure za ta je ta yi, ta je ta kakkasa dukiya, ta je ta yi ta sana'a.
Ta haifi ɗiyan sunna, shikenan an huta ko? Kaga ta tuba. To wancan mai kuɗin fa, sai an ga ce mai ai Allah ko da yayi tunani ya gano cewa ashe sadaka tana da amfani, shi ma ya zanka fitar da tashi yana yi. Don haka kada ka damu, shedan ne yake tare ka. In ya nuna ma talauci karin jaye shi kace kai na sai in na ba da dukiya ban talauci, to sai ya biyo maka ta bayan fage, sai ya nuna maka to kada ka ciyar, saboda in ka bayar ba aiki Allah za a yi ba, kaza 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 da sauransu. An fahimta? Ai Alaramma da ka bashi dukiyar nan wallahi kaji zai je sau kaza kaza kaza. Da Allah zai ma irin wannan sai ya ce to Alaramma ya sai kajin ya ci, ya ƙoshi, ya fito ya ja ƙira'a ta yi daɗi, mutum biyu sun ji daɗin ƙira'a sun musulunta. Kuma sai kaka alaramman ya zauna da yunwa bai ci ba, ƙira'a na zaunawa. In ma karatu ya zo yana yi sai ka ji Abdul Qayyum yana jan ƙira'a kamar zabban tausayi ko? Sai ka ji abin ba daɗi. Ko ba haka ba? Don haka duka yana daga cikin plan na Iblis. Wata rana manzon Allah ya ba Bilal raba wata dukiya, yana cikin sahihu targhib, ya ba Bilal rabon dukiya, sai Bilal ya ga a to in na rabe dukiyan nan ba ajiye manzon Allah wani abu ba ta ƙare, to kaka za a yi a dawo ko manzon Allah bai da aiko da kowa ya ci dukiyar nan goma manzon Allah ya ci ta. Sai Bilal ya wasge wani abu ya ajiye wa manzon Allah, ya je ya rabe. Bayan ya rabe sauran sai manzon Allah ya dawo, sai Bilal ya ɗauko ya ce ya Rasulullahi ga, ya ce ya Bilal kuma dukiyar mece ce? Ya ce ya Rasulullahi ina aje tana donka domin gar ta ƙare ko ba a sai da za a yi ba. Ya ce ya Bilal je ka rabe ta, kada ka yi tsoron rashi inda auren Allah ne. Miƙa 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 je ka rabe. Ya ce in faɗa maka ya kai Bilal, ya ce wallahi sadaka ba ta rage dukiya. Sadaka ba ta rage dukiya, sai dai ta ƙara ma dukiya albarka. Abinda duk ka bayar Allah zai maye maka shi. Sannan in kana son abin da ke hura hushin Allah, ka roƙi Allah, Allah ya karɓa. Sarauta kake biɗa, mulki kake biɗa, aure kake biɗayi, mata ta gari ta yi wuya, ko miji kike biɗa ke kasa samu, duk abin da kake biɗa yi sadaka amma ta sirri, ba sai ka bayyana ba. Sadaqatu sirri to dafi'u ghadaballahi, hura hushin Allah take yi. Uba gare ka wanda ya mutu, kana so Allah ya sadar da rahama gare shi ko? Domin kai uba fa da ya mutu, in ɗiya ne suka ƙare waɗanda ya haifa, shi kenan ƙarya ta ƙare, babu mai komai mai sadaka Allah ya amsa. Da ɗiya ne sun ƙare, ba mai komai mai sadaka Allah ya amsa. To da gaba haka, tun ba ku ƙare ba, ku ɗibi dukiyarku ku je ku yi sadaqatu sirri, ku bayar wajen aikin addini. Wajen aikin addini abin da yake amfani ne account ne za a aji, babban account ne wajen aikin addini. Masallaci ne ko littattafai ne za a so mu malamai a basu domin su karanta. In ya karanta littafin nan ya karantar da shi, wallahi da randa ya karantar da shi, duk wanda ya aiki da abin da ke cikin littafin nan sai an baka lada. In mahaifin ne sai an kai mai lada cikin kabari ne. To haka ne shi ma wanda ya jiya idan ya karantar da wani, ladan haka za ta yi ta tafiya har yinin har yawmal qiyamati ko har ran da duniya za ta tashi, sa'a ta tsayu, duk wanda ya aiki da wannan karantarwar sai an kai lada. Sannan lada ƙwara ɗaya ta sadaka idan aka kai ta wurin Allah, Allah ba aje ta yake cikin account kawai ba, Allah shuka ta yake yi ta fitowa, sai ya kasance lada ce kamar ƙwayar gero mutum ya sani ta sadaka. Ko da aka zuwa yinin kiyama, manzon Allah ya ce ga ta yi girman duwar watsu kamar pyramid na shinkafa aka aje.
Kai ka san buhun shinkafa ne ka bayar fi sabilillahi, amma yanin kiyama ka zo ka iske lada pyramid pyramid an aje maka na shinkafa. Sai ya tambaya, ya Allah, ina na gamu da wannan? Ni dai ban san na yi ba. Allah ce sadakan nan ce wadda ka yi ta mudu ɗaya na shinkafa, ita ce na ci gaba da shuka maka, ina ban ruwanta, tana ta ƙara yawa har sai da ta kai yawa haka. Don haka amma Iblis bai bari, shi dai ya hore ka da mugun aiki, ya sa ka ba makiɗi ko ya sa ka ba mutumin banza, ya sa ka ba karuwa, ka ɗauki mota ka ba karuwa. Kuma da kai ake mitin, ai an ga liman da sabon mashin, ai ƙoƙari a amsha mashin ɗin nan. Ko ba haka yake ba? Mun ga liman ya canza sabuwar riga, to ku yi hankali da limaman nan, suna canza sabbin tufafi. Amma yana can ya ba da ta bugo dalin kuɗi na sun ƙare, to ki diba yanzu za ki gani. Tana duba sai ta ga ɗal miliyan 10 sun shigo. An zo harkar masallaci, da ya ga su Abdulkarim sun nuhatu, sai ka ga ya yi baki kamar shantu, fuska ta yi kamar an babbake galam, idanu su yi kamar mai gadin wuta. Sai ka ja ce to za a aiko. Zuwa an jima kan naira 1,500 ne, kuma yana da kuɗin da zai ba karuwa miliyan 10. Dubun gama da 500 ai faɗi yake, in Allah su in ya shiga masallaci sai ya ɓanna dubun nan da 500. Da haka in ba hankali ba, ƙur'anin masallaci ma sai ya ɗauki biyu. So kun ga abin da shaiɗan ke sawa. Don haka inna ma ya amurkum bil su'i wal fahsha, yana horonku da mummuna aiki da kuma alfasha. Wannan ya faru ne saboda ku ne sanadiyyar fitar shi daga aljanna, kuma ku ake so a mayar matsayin shi a cikin aljanna. An gane? Don haka kishi ne yake makan shi, kuma zai riƙa ingiza ku wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun, ku riƙa faɗi akan Allah abin da ba ku da ilimi. Zai ta ingiza ku ku faɗi abin da ba ku da ilimi game da Allah. Wanda yana daga cikin mafi girma asbab na shari. Ya za a samu marasa ilimi su naɗa rawanin ilimi ko? Su zo suna faɗin abin da ba su sani ba, suna jingina ma Allah abin da babu wata hujja, Allah bai ambata ma kanshi ba. Su zo suna ba mutane fatawa ba bisa ilimi ba. Dama kuma annabi ya faɗi wanda yana cikin alamar tashin kiyama. Ko babban abin da zai kawo wannan, saboda malamai ba su samun masu ƙarfafa su, babu ƙarfafa malaman, babu ƙarfafa malamai. Don haka za su riƙa ƙarewa, za su riƙa ƙarewa, sai jahilai su maye musu, waɗanda za su riƙa ba su fatawa ba bisa ilimi ba. Su dai sun riga sun ɓace ko? Sannan kuma ta hanyar wannan fatawar za su riƙa ɓatar da su. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu.